Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka kashi na 11. Kin cuce ni Saima, duk maganar da na faɗa miki ba a kaina ba ne, a kan shi ne. Yanzu me yake so na faɗa masa? Budurwata ta ha'ince ni, ta taimaka musu sun ɓata? Daga nan na hannun Hila, ba ya cutar da su muke buri ba. Allah ya gani, so ne yasa dukkaninsu muka sato su. Saboda ba mu da wata hanya da ya wuce mu aikata hakan. Muddin muna son mallakar su. Kin yi kuskure Saima, kuma sai na nuna miki ke ƙaramar ƙwaruwa ce a harkar nan. Sai kin ɗanɗana kuɗarki akan wannan abin da kika aikata. Nan take ce mazan nan su fito da ita su je. Mota dukkaninsu suka shiga, ya tada ta suka nufi can ta baya. Sai da abin tashin hankalin ko ƙorarsu ba su gani ba. Wani kallon Huzaif ya yi wa Saima da sauri ta yi ƙasa da kanta. Ita kanta ta yi mamakin guduwar tasu. Kenan kwada ba a kama ta ba idan ta zo ba ta gansu ba. Wani takaici ya tokari zuciyarta. A ranar sun yi yawo sosai, har suka hau babban titin nan. Tafiya suke ta yi har suka iso wannan ƙauyen. Daidai mai icen nan suka tsaya tare da tambayarsa ko sun ga wasu mata guda biyu. Mai icen ya ce, ƙwarai kuwa shi ne ma ya taimaka musu, ɗaya ba lafiya suna asibiti. Sai lokacin ya ji hankalinsa ya kwanta har ya iya kiran ɗayan ya faɗa masa komai. Ka je asibitin ka tabbatar su ɗin ne sai ka kira ni. Haka suka saka mai ice ya raka su. Huzaif sai da ya ga Nanni da Nihila ya ce tabbas su ne. Kiran sai a waya ya ce su ne. Alhamdulillah. Ka tabbatar ka ba su tsaro sosai. Yamma ta yi, da haka gobe ina hanya. Ka turo min da kwatancen inda kuke tare da sunan ƙauyen. To insha Allahu. Sai na sa katse kira. Mai icen nan shi ya ba su masauki. Huzaif da Saima domin ya ce matarsa ce. Yana da ɗakin zaure ya ce ya zo su je san su kwana. Mazan biyu kuma Huzaif ya bar su tsaron su Nihila. Da dare mai ice ya ce za su je kai wa baƙinsu abinci. Huzaif ya ce, don Allah idan kun je bana so ku faɗa musu wasu sun zo garinsu. Da safe za mu je su gan mu a bazata kawai, domin akwai wanda zai zo gobe. To insha Allahu. Aiko suka je suka sha hirarsu ba tare da sun faɗa musu komai ba. Don asuba kuwa Huzaif da Saima suka koma, wacce idan ban da gasa mata baƙaƙen maganganu, babu abin da yake yi. Wajen 8 na safe ɗayan ya iso, shi ne ba aka saka wani ya kira su Nihila, fitowarsu da abin da ya faru. Wannan kenan. Nanni ta yi kanta a sakwane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Nihila ki tashi. Ta faɗa tana jijjiga ta da kuka sosai. Amma ko motsi ba ta yi ba, sai ma wani jini da ya fara fitowa ta gefen kanta. Wayyo Allah, ga baiwarka Nihila. Allah ka kuɓutar da ita daga waɗannan miyagun mutane marasa tsoron Allah da suka fito da mu daga gidajen iyayenmu domin biyan buƙatun kansu. Sosai Nanni take kuka. A yanzu ta fi buƙatar kuɓutar Nihila a kan karan kanta, domin ta san ɓatanta mai sauƙi ne. Ba ta da uwa wacce za ta shiga damuwa rashinta. Idan kuwa dan babanta ne, baƙin cikinsa ɗaya ne. Ƙila ya ce ta ɓata masa suna, ta gudu. Domin matarsa ba za ta ɓace masa sace ta aka yi ba, sai dai ta ce guduwa ta yi saboda tsohon da za a aura mata. Amma ta san Nihila, uwarta na raye, wane irin zafi za ta ji idan ta rasa ta? Wane irin ƙunci za ta ji ta buɗe idanuwa ba tare da ta riski nata ba? Tabbas da zafi, duk da tana jin suna cewa Nihila tana da miji, to shi ya zai kasance? Abin fa da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Wannan mutumi kuwa mai ba Huzaif umarni da har yanzu bata san sunansa ba, shi ya zo da kanshi ya kinkimi Nihila ya saka ta a mota. Haka Huzaif ya kama hannun Nanni yana hararta. Duka suka shiga mota da yake shi ma da ya zo da safen nan a mota yake, kuma a bayan tashi ya shimfiɗe Nihila. Huzaif ya saka Nanni ciki domin ta taimaka mata. Haka suka ɗunguma zuwa cikin gari bayan su yi wa mai ice godiya har da kyauta mai tsoka, ya dinga musu godiya har suka wuce. Bayan sun isa cikin gari, Huzaif ya sauka a motarsa ya kalli ɗaya daga cikin yaransa. Ka zo ka tuƙa motar nan ku koma gida, sannan ku saka Saima ciki, ku ba ta tsaro, kar a sake a bata ta je ko ina, ina zuwa. Oke sa sai ka dawo. Haka suka tafi, shi kuma ya shiga motar mutuminsa. Suka nufi wani asibiti da Nihila. Suna zuwa aka amshe su tare da fara bata taimako domin sun ga yanayin jikin nata sai a hankali. Kusan awa guda likitoci na kanta kafin babban su ya nemi su Huzaif office ya dube su. Ya kuke da ita ne? Huzaif ya gyara tsayuwarsa ya kalli na zaunen kafin ya ce, shi mijinta ne, ni kuma yayanta ne. Ok. Likitan ya faɗa tare da 'yan rubuce-rubuce a takardar da ke gabansa ya ce, abin da ake ciki yanzu haka, majinyaciyarmu ta manta wace ce ita, wato dai ta yi losing memory, amma ƙwaƙwalwarta tana aiki yadda ya kamata. Sai dai fa ba za ta iya tunawa da komai ba a yanzu.
Sakamakon mummunan bugun da kanta ya samu, jikinta ma yana lafiya lau. Lokaci guda suka kalli juna, kafin Wuzib ya sake magana. Likita, kana nufin har abada ba za ta iya tunawa da komai ba? A'a, za ta iya dawowa tunaninta muddin gurbin gurin da ya tsinke ya samu haɗewa. Amma ba wai za a ce dole sai a yanzu ba. Sai ta ɗauki wani lokaci a hakan. Za ta iya dawowa tunaninta idan ta ga wani abin tsoro na baya da ya firgita ta, ko kuma yawan ganin makusantanta da ba ta labarai akan rayuwarta ta baya, ko kuma ta ƙara wata buguwar da zai sa tunanin nata dawowa. Amma dai za mu ɗaura ta akan maganin da ya dace insha Allah, domin kar ta ɗau lokaci mai tsawo a hakan. Mun gode, likita. Duka suka fita kafin Wuzib ya wani murmushi. Komai ya tafi yadda muke so. Wannan wata dama ce da za ta sa ku shaƙu kai da Nihila. Dan murmushi ya tare da gyaɗa kai. Haka ne, ni ina ganin babu wasu magunguna da za mu karɓa. Kawai mu ce a sallame mu sai mu tafi. A'a, kar mu yi gaggawa. Mu bari nan da kwana 2 sai mu ce za mu fita da ita ƙasar waje ne. Ai dole su sallame mu. Amma a halin da take ciki, idan muka ce a sallame mu, likitan zai tuhume mu. Kai ma ka yi tunani, to mu je a hakan kawai. Tafa hannu suka yi tare da komawa ɗakin da aka kwantar da Nihila. Wani murmushi yana jin tamkar Nihila ta zama mallakinsa. Yadda suka faɗa wa likita shi mijinta ne, ita ma haka za su ce mata. Ashe kam zai kasance cikin madawwamin farin ciki. Ga shi ga Nihilarsa. Ƙarasa ya bakin gadon yana shafa fuskarta ya furta. Masoyin ɓoye cikin sauti. Shin wai waye wa kuke tunani ko zargin zai aikata? MD ko Aryan? Anya ma duk su ne? Ni dai na yi gum. MD, Baba ta dube shi cikin ko in kula. Tsabar tura ta kai bango, ai ga 'yan sanda nan suna maka sallama. Ƙura mata ido kamar bai ji me take cewa ba. Shi ya faɗa ma wani tunani daban. Dadin Najima, magana fa nake maka. A hanzarce kuma kallanta. Wai me kike cewa? Dama baka ji ni ba kenan? To bari na maimaita. Halan ka zama kurma ne. 'Yan sanda ne ke neman ka a waje. 'Yan sanda? Ya furta kamar mai tunani. Eh ƙwarai, ba kai ba ne ɗaura wa kanka tare da goron dutse? Ai ga irin ta nan, wanda bai ji bari ba ai ya ji hoho. Da sauri ya tashi tare da fita yana nazarin me 'yan sanda suka zo yi gurinsa. Ko kuwa Inspector Hussein ya gano Adiyin yana da wani sa hannu ne a lamarin da ya je masa da shi. Da wannan tunanin ya fito falo. Bayan ya musu sallama, suka mishi bayani akan sun zo tafiya da shi ne. Bai musa musu ba, suka tafi tare. Ya yi matuƙar mamakin jin abin da aka ce ana tuhumarsa. Ni kuma? Ya tambaya idanuwansa akan Adiyan. Kafin ya murmusa tare da gyaɗa kai. Wato ta nan ka biyo kenan. Domin na maka shine ka ce bari ka rama. Ya ɗan yi shiru kafin ya ajiyar zuciya. Adiyan kenan. Ai ga nan an kawo ni sai a yi min hukuncin duk da ya dace a matsayina na wanda na saci matata na ɓoye. Wai shin kai abin bai zo maka wani bambarkwai ba, namiji da suna Hajara? Wai ni zan sace matar da nake aure bayan na san mallaki na ce? Aikin na gaba yayi gaba, na baya kuwa sai labari. Adiyan da yake kallon sa ya ce, kana da hujjarka ne na ɓoye ta domin kusanci da kaga mun fara. Na san a wannan bigiran ba ni da gaskiya na kula matarka da nake yi. Amma duk abin da nake yi saboda kwanciyar hankalinta ne da naka. Ka sani, na san kusancin da ke tsakanina da MZ nake dubawa akan Nihila. Ni da kaina na san da kai wannan ba tare da sanin Nihila ba. Domin ba na so daga ni har ita mu shiga komar Allah. Ka san da duk hakan amma kake zaton zan sace matata da kaina? To riban me? Duka suka shiru na ɗan wani lokaci. Inspector Hussein ya ce, ni ma na faɗa maka babu ta yadda za a yi a ce MD ne ya sace matarsa. Mara gaskiya fa ko a inuwa zufa yake. Saboda haka mu 'yan sanda muna gano mai laifi ko a kalamai ne. Yanayin mutumin da sauransu. Idan za ka ji ta tawa, ka kwance wannan ƙarar ka rabu da shi. Za mu ci gaba da bincike har a gano mai laifin. Dole yana da masaniya. Idan kai baka yadda ba, to ni na yadda. Akwai masu laifin da ba za ka taɓa gane su ta farar ɗaya ba, saboda babu kama. Adiyan ya faɗa yana duban Inspector Hussein, wanda yake tunanin kawai dai Adiyan na son rama abin da MD ya masa ne. Sai da MD ya kwana a police station ɗin, da safe sai ga MZ yana ta masifa bayan ya kira wayar Adiyan, wanda shi ma ya zo nan ya same su. Adiyan, ko faɗa min aka zaka aikata hakan ba zan yadda ba, saboda sanin halinka da ne. Shine kuma zaka saka a kama MD, laifin me ya maka? Laifin sace Nihila. A fusace MZ ya ce, wai shin ina ma ruwanka ne? Idan ma shine ya sace tan sai aka yi me? Kar ka manta Nihila matar MD ce. Wani dalili ne zai saka ya sace ta? Sannan kar ka manta bayan matsayi namiji kuma shi yayanta ne, mai tsaya mata a kowane irin yanayi. Kai kuma awa karan kaɗa miya, zaka shigo rayuwar ma'aurata ka yi kane kane. Idan ma zargi ne ai babu wanda ya wuce a zarga irin ka. Yarinya ma ta yi aure ba za ka daina bibiyar ta ba? Tabbas maganganun MZ sun shige shi ainun.
Waɗanda ya sa har ya kasa magana. MZ ya kuma jan tsaki. Za ka saka a saka min ɗan uwa ko sai kai ma na sa an kama ka? Amma MZ ka da sauri ya katse shi. Ba na son cin komai daga gare ka. Alaƙa ce da ke tsakaninmu ka tarwatsa ta. Don ba zan iya jure kana cin dunduniyar ɗan uwana ba. Kai dan ma ka sami MD yana da haƙuri, da wanne ba sai ya kai ka har lahira ba. Haba, abin ya ishe ni. Amma MZ, me yasa baka fahimce ni ba? Ban yi maka hakan da niyyar tozartawa ba, sai da mun kamo bakin zaren domin warware ƙullin da kyau. Ba zan fahimce ka ba Adiyan. Muddin akan tozarta min ɗan uwa ne. Shin a tunaninka ka fi shi ƙaunar matarsa ne? Ku rabu da shi. Adiyan ya faɗa murya a raunane yana kallon Inspector Hussein kafin ya tashi ya fita jikinsa a sanye. Mama, kamar yadda ta tsara abin ya tafi yadda take so. Ƙuli ne ya ƙare domin sana'ar ta ce kaɗai take da tasiri a rayuwarta ta gidan. Muddin ta yi ƙuli za a zo a sayi har da 'yan sari ma. Da wannan ne kawai take samun sauƙi tun Nihila na gidan. Tun jiya ta kammala haɗa jakarta, ko da yake dama tun wacce ta fara haɗawa bata ciro komai ba a jiyan. Ƙara suturu kawai ta yi. Ana shiga sallar asubahi ta ƙulle kuɗinta a ƙugu ta fito. Kasancewa ta sani Umma ba ta tashi sallar asubahi akan lokaci. Baban su Nihila kuwa da abban su MD ta san sun tafi sallah ba za ta haɗu da su ba. Ta saka wa ɗakin ta kwaɗo. A kai ta ɗaura ƙatuwar gana musgo ɗinta ta fice daga gidan. Ta yi tafiya da ƙafa sosai kasancewar babu ababen hawa akan hanyar tunda safiya sakaliya ce. Bayan ta hau titi ta samu Nafe wajen 6 safe da ta kimanta lokacin. Tasha ta saka ya kai ta bayan ta biya shi ta ɗauki jakarta ta shige ciki. Hajiya, ina za ki je? Ne Jamina, ta amsa masa. Da sauri ya mishi jakar ta ya gaba yana cewa, zo mu je Hajiya. A gurin da ake hawan motar Naija ya kai ta ya saka jakar ta bot, yana faɗin ta shiga ciki. Mutane biyu ta iske duka maza, ita ce ta uku. Kasancewar ƙaramin mota ce sauran mutane uku kenan ake jira. Sai wajen 8:30 motar ta cika aka fara haramar tashi. Bayan kowa an amshi kuɗinsa tare da amsar suna da lambar waya. Ko da aka tambaye ta sai ta bada lambar Nihila tana share hawaye. Direba ya tuƙa mota suka fita daga tashar. Gidan mai da ke kusa da su ya shiga, mota biyu ce gabansa. Wani ɗan union ne ya zo da sauri yana faɗin, "Oga, ga wani namina an samu." Yawwa, kai na ji daɗi. Direban ya faɗa yana ƙoƙarin buɗe mota. Gaba ɗayan cikin motar suka fara ƙananan surutu. Mun shige su. To a ina zai saka shi bayan an cika? Cewar wani mutumi. Baka ji ɗazu yana gyara kayan but ba? Ya mai da kayan kowa gefe guda ya ce ko zai samu wani ya saka? Cewar wata mata da ke kusa da mama. Ya dai fita suka fara tattaunawa da mutumin, a tafau ya ce ba zai shiga but ba shi kam. Da ƙyar suka daidaita zai zauna gefen direba bayan ya masa ragin kuɗin motar. Nan ma 'yan gaban suka fara surutun za a matse su. Bai kula su bai shiga motar ya matsa baya an gama. Saka mana gabansa shi ma aka zuba masa ya biya kuɗi. Aka matsa wannan ya shiga ya kasance mutum huɗu a gaba huɗu a baya. Direbobi, don Allah a daina wannan ɗabi'ar, ba abin da ta dace ba ne. Idan ka haƙura da abin da ka samu yadda tsarin yake, to hakan ya fi dama. Abu ɗin ne aka saka da da sauƙi. A kan a ce wai a gefen direba, Allah ya kyauta. Wannan cewar marubuciya kenan wato Ummu Afan. Sun yi Saneja lafiya, ta yi farin ciki da ganinta a mahaifarta. Dai da su suna cikin ƙauye ne a Nejan, amma ɗan uwanta Bala yana nan ciki da matarsa kasancewa a nan yake aiki. Kai tsaye motar da za ta kai ta gidan Bala ta samu. Bayan ta sauka ta biya shi kasancewar gurin ba baƙonta ba ne. Duk da shekarun da yawa, kuma an samu sauye-sauye da yawa na wasu guraren, amma ta gane gidan. Bakin gate ɗin gidan ta tsaya tana bugawa. Mai gadi ya leƙo yana tambayar wace ce? Ni ce. Wace ce ke? Gurin wa kika zo? Ni yayan mai gidan ce. Ka faɗa musu Huwaila ce ta zo. Duban ta ya sama da ƙasa da ƙatuwar jakarta. Duk da ya san dama dangin alhajin a ƙauye suke, amma shigar wannan tasu da bambanci. Don su komai yafi ba sa sakawa, balle kuma a je batun hijabi. To ina zuwa. Ya faɗa tare da komawa ciki. Minti ɗaya ya dawo tare da cewa ta shigo. A nan ta ga matarsa ashe ta biyo mai gadin ne. Sai sani take mata da yaran su tare da cewa mai gadi ya amshi jakarta suka nufi ciki. Ina yini? Ta gaishe ta da yaran su ta amsa da lafiya na gode Allah. Kyakkyawar tarba ta samu daga Uwale matar Bala. Dama dukansu 'yan garin guda ne kuma 'yan uwan juna ne. Ya mutanen gida? Uwale ta tambayi mama bayan ta kawo mata ruwa ta sha. Ta amsa, nan suka duka hira da yaran su kafin ta je kicin duba abinci ko ya karasa ta kawo mata. Ɗakin da ta ga ta kai mata jakarta can ta shiga. Ta ga hadda toilet a ciki ta shiga domin ɗaura alwala ta yi sallah. A can gida kuwa sam Umma bata fahimci mama bata gida ba har sai da baba yayi magana. Domin duk idan zai fita sallah sai ya duba ɗakin mama sannan idan ya dawo.
Kai fita 10 dawowa 10 idan zai to yana lura da duk motsinta. Da ya dawo sallah tabbas ya ga ɗakinta a kulle, amma bai yi tunanin ba ta nan ba. Sai da zai je kasuwa wajen 9 na safe ya ƙofar har da kwaɗo. Da sauri ya koma ciki yana kiran Ɗahare. Umma ta fito tana cin magani. Lafiya malam, baka wuce ba? Ɗahare, ina kuma Huwaila ta je ɗakin ta har da kwaɗo. Yau ka tambayi kaza hanyar rafi? Ko ni zan sace Huwailan ita kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ta tafi? Ya farta a rikice. Kafin ya wuce daga wurin, Umma ta ja tsaki. Umma ta gaida Aisha. Allah ya sa waɗanda suka sace ɗin suka haɗa da uwa. Yoni me ya dame ni? Me ya fi raina? Saboda murna da na zuba ruwa a ƙasa na sha. Baba kuwa a rikice ya ƙarasa fat ɗin sa Hajiya. Wajejen amma ya nufa. Da sauri ta dube shi ganin sa a rikice. Lafiya ko baban su Nila? Babu ita kam, Huwaila ce na ga ɗakin ta har da kwaɗo. Na san ba za ta rasa sanar da ke komai ba. Subhanallahi, har da kwaɗo. Ita ma amma ta tambaya cike da ruɗewa. Tana tashi tsaye tare da dafa ƙirji. Wallahi har da kwaɗo, ni ma abin ya tsorata ni. Zuwa ƙarfe 10 kowa na gidan ya san da cewa mama ba ta gidan. Hajji ta kada baki tare da cewa, Allah ya raka taki gona, wallahi can da su gada. Yanzu yanzu wani ɗan banzan da zai ce jika ta ce ita ma ta yi sanadiyar sace ta. Ai wannan ba sace ta aka yi ba. Kina cikin sana kanta ne ta yi guduwarta. Cewar ina tana motsa baki da alamun akwai maganganu a bakinta. A lokacin da CMD suka dawo daga police suka sake cin karo da wata sabuwar matsalar. Hankalinsa ya tashi sosai da tunanin kar da ita ma sace tan aka yi. Tare da baba suka je tasha dubawa amma ba su ganta ba. MD ne ya tambaya wajen motocin Neja, aka ce sai dai a duba list ɗin wacce ta tashi. Aiko sai ga sunanta. Ya dinga shafa saitin da aka rubuta lambar Nihila kafin ya miƙa musu littafin. Ya yi wa baba bayani sannan suka fita daga tashar. Amma hankalin baban bai kwanta ba. Ya dinga tunani ya san Huwaila ta ƙara masa nisa tunda ta koma garinsu. Da yana ganin ta duk da ba magana yake mata ba. Amma ko da ƙofar ɗakin ta ya hanga a buɗe yana jin wani sanyi a zuciyarsa. Nihila ta dube ta a nutse kafin ta ce, "Wace ce ke?" Nana ta fashe da kuka tana girgiza kai. Tunda ta ji abin da ya samu Nihila hankalinta ya tashi matuƙa. Ta yi kuka sosai ta nuna mata abin da ya faru da su amma ta kasa ganewa. Shigowar su Huzaif ne yasa ta fara share hawaye. Ki haɗa mata dukkanin kayan nan an sallame mu. To, ta amsa masa a sanyaye, ta tashi tana haɗawa. Sannu Nihila, Nihila kuma? E sunanki kenan Nihila. To wane ne kai? Sunana Huzaif, ni yayinki ne. Oga ne ya shigo yanzu. Da sauri ya ƙarasa gurinta tare da riƙe mata hannu. Sannu my love. Love kuma? Da sauri Huzaif ya ce, eh, my love ɗinki ne. Ai mijinki ne. Mijina. Ta faɗa tana ƙurawa ogan nasu ido. Gyara mata kai ya tare da miƙar da ita tsaye ya rungume ta jikinsa. Nan ta kalle su cike da takaici. Ko in ɗauke ki ne? Dan murmushi ta yi, a'a zan iya tafiya. Hannayenta a cikin nasa suka fita zuwa haraba asibitin. Murfin mota ya buɗe mata ya sa ta kafin ya zagaya kujerar direba. Huzaif da Nanni suka shiga baya. Tun da suka ƙarasa gidan take kallon ko'ina na ƙayataccen falon. Wannan wai wace ce? Ta nuna Nanni. Oga da Huzaif suka kalli juna. Huzaif ya ce, ‘yar aikin ki ce, ita ke dafa miki abinci da taya ki gyaran gida. Oke na gane. Zo mu je na kai ki ɗakin ki. Ya kama hannunta suka nufi sama inda ɗakunan da wani falon ke can. Ɗakin ya mata kyau sosai. Ya sanar da ita bakin ƙayataccen gadon shi ma ya zauna gefenta. Ta shafa lallausan zanin gadon ta ce, ya yi min kyau sosai. Masha Allah na yi farin ciki da hakan. Duk abin da ya miki kyau, ni ma ya min. Murmushi ta yi tare da kallonsa. Amma kai ya sunanka? Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, Hosbi, haka kike kira na ai. Hosbi kuma? Eh mana, ni kuma my love nake ce miki. To hakan yayi Hosbi, me zaki ci? Ba na jin yunwa. A'a fa, ki faɗi abin da zan siyo miki ki ci. Wacce kuka ce sunanta Nana ta bani abinci a asibiti. Ai ba abinci ba, ki faɗi me kike kwaɗayi haka. Ni ba abin da nake sha'awa. Aisha gwabanci ta faɗa tare da kwanta kafaɗarsa tana limshe ido. Wani sanyin daɗi ya ji ya ratsa sassan jikinsa, ya saka hannu yana shafa lallausan fuskarta. Adiyan ya karya bango naushi a karo na ba adadi kafin ya girgiza kansa da ƙarfi. To waye zai aikata hakan? Ya tambayi kansa kuma ba shi da amsar ta. Ya dinga safa da marwa tunanin yayin shi kala-kala amma zuciyarsa MD take bashi. Sam ya san babu adalci ga wanda zuciyarsa ke hasaso masa, amma ya zai yi? Ƙarar da wayarsa ta fara yi ne ya saka shi juyawa da sauri. Mai momi na. Ya gani kamar yadda ya saving number ɗin mominsa. Ya ɗauki wayar tare da daidaita nutsuwarsa. Momi, kun sauka lafiya? Adiyan. Ta kira sunansa da sauti. Na'am momi na, fatan kun sauka lafiya.
Sai yanzu kake tambaya ta bayan ni na kira ka? Ki yi haƙuri, Momi. Adiyan, kar ka saka zuciyarka ta fashe a karan banza akan mace. Shiru yayi ta ja numfashi tare da cewa, Adiyan, har na baro ƙasar nan, amma a kwana a hantsi baka kira ni ka tambayi ya na sauka ba? Tunani da matsalar yarinyar ce har ta wuce na ka fara mantawa da ni? Anya ko ka shiga hanya mai ɓullewa? Ya sauke ajiyar zuciya. Tabbas ya san bai kyauta ba, amma mantawa yayi ba da gangan ya aikata hakan ba. Momi, ki yi haƙuri, amma ban yi hakan da niyyar komai ba, sai dai na sha'afa ne. Hakan baya nufin na manta da ke, amma ki yi haƙuri uwa ta gari. Ta sauke numfashi cike da jin damuwa halin da Adiyan ɗin take ciki. Sakamakon wannan ɓatan ta ce, an samu wata makama ne? Wallahi shiru kamar malam ya ci shirwa. Na rasa gano inda bakin zaren yake balle na kamo. Adiyan, ka ci gaba da addu'a. Insha Allah za a kamo bakin zaren har ka warware shi. Amma sai ka saka nutsuwa a jiki da ƙwaƙwalwarka, kuma ka dage da addu'a, ni ma a nan zan taya ka. Na gode uwa ta gari. Allah ya sa mu dace ya tabbatar da nasara kuma. Ta kuma sauke numfashi da amsawa da amin. Kafin ta ɗaura da cewa, ka da ci abinci ko? Na ci, Momi. No, ba ƙarya na tambaye ka ba. Idan baka ci ba ka tashi ka ci abinci za ka samu nutsuwa sosai. To Momi na godiya nake. Sallama suka yi ya ɗauki kaki ɗinsa ya fice daga gidan. Can gidan abinci ya nufa aka kawo masa takarda ya zaɓi abin da yake so ya ci. Zaɓa abu mai ruwa-ruwa sai ruwa sannan ya miƙa. Minti 2 aka kawo masa ya fara ci a hankali yana tunani. Ya ci rabi ya hango Huzaif da wata mace sun shigo wurin. Sai bai lura da Adiyan ba domin ko da suka zauna sai macen ke facing ɗin Adiyan, shi kuma ya juya masa baya. Haka suka faɗi abin da suke buƙata bayan sun nuna a littafin nan sannan aka kawo musu. Adiyan da yana ci a hankali shi ma bai yi wa Huzaif ɗin magana ba. Suna zaune dai har Adiyan ya kammala ci. Yana shan ruwa tare da ɗauko wayarsa yana dube-dube. Ya ji wayar Huzaif ɗin ta yi ƙara. Ɗagawa yayi. Suna ta magana dai Adiyan bai kula da maganarsa ba, shi ma yana danna tasa. Sunan da ya ji ya faɗa ne ya saka shi kallon saitin Huzaif ɗin da sauri. Ba abin da zai faru oga. Ainihi yanzu matar ka ce. Hakan aka faɗa mata kuma dole haka za ta ɗauka. Don haka komai kake so ka yi kar ka ji tsoro ko shakkar kowa. Abin da ya ji Huzaif ya faɗa kenan. Daga ƙarshe ma ya ga ya kira yaron gidan abincin da hannu yana zuwa kuɗinsa ya biya shi. Lokaci guda suka miƙe da macen da suka zo tare suka fita a wurin. Da sauri Adiyan ya miƙe a ransa yana ayyana. Ta tabbata MD ne mai laifi domin ya sani sarai Huzaif aminin MD ne. Gani ya shiga mota har ya tayar shi ma tasa ya shiga tare da bin bayansa. Ya yi matuƙar ƙoƙarin kar ya gan shi kuma ya ci sa'a bai lura da shi ba. Ganin inda ya shiga waya ya ɗauka tare da kiran Inspector Hussein ya masa bayanin komai. Nan take ya ce masa ya tura masa adres ɗin suna zuwa. Kusan mintuna 20 sai ga motar 'yan sanda tare suka shiga har cikin gidan. Domin da mai gadi zai musu tsiya suka taka masa burki. Dole ƙanwar naƙi ya masa rakiya har ciki. Hussein ya dinga kallon Adiyan bayan ya fito falon yana duban su. Lafiya kuwa? Ai idan da lafiya ba za ka gama a gidanka ba. Inspector Hussein ya dubi sauran 'yan sanda da suka zo tare ce, ku bincika min kowane ɗaki da ke gidan nan. Nan suka bazuma mata biyu suka fito da su. Yallaɓai, ga waɗanda muka gani, wannan ko kayan arziki babu a jikinta. Ya nuna ɗaya daga ciki. Sai mu da ke ta zare ido a ranta kuma tana ganin wannan karan wata dama ce ta samu ta kuɓutar ta. Ranka ya daɗe, wallahi ba laifin zaune balle na tsaye ya saka aka sato ni, kawai don na taimaka wata yarinya da suka sato ta gudu. Inspector Hussein da Adiyan suka kalli juna, yayin da Hussein ya ji tamkar ya shaƙe sai mahal lahira. Ku kama shi. Inspector Hussein ya faɗa, nan take ku suka saka mishi ankwa. Ya fara wiki-wiki da idanuwa tamkar agola a rabon gado. Me na muku da za ku kama ni? Maganar da yarinyar nan kawai ta yi ya ci mu kama ka. Amma ka san yadda muke da ita? Ta faɗa haka ne domin ta tozarta ni don na ce ba zan aure ta ba. Ko ma dai menene idan mun je can za ka yi bayani. Aka ta sake yasa tare da Saima domin sun sani za su samu abubuwa sosai a kanta. Da wannan tunanin suka ɗunguma sai police station. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turkar za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.